To alhamdulillah jama'a, a yanzu yanzu da muka samu labarin cewa ƙasar Isra'il ta kai wasu manya-manyan hare-hare a bakin bodar Lebanon da Siriya, a wasu garuruwa da suke cikin Siriya da kuma wasu garuruwa da suke cikin Lebanon. Inda ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya, ta fito ta tabbatar da cewa wai dakarunmu, dakarun musulunci, suna samun makamai, ko kuma idan aka kawo makamai ana ajiyewa daga wannan guraren kuma zuwa wannan guraren. To a cikin daren nan, daidai lokacin da ake zana'izar rashin na jagoran mu, wato Hassan Nasrallah, a daidai wannan lokacin ta tada jirage suka kai ruwan bama-bamai a wasu manyan garuruwa da suke cikin Siriya. Daman Siriya ta ce mun riga mun sani, da kuma wanda suke cikin Lebanon. Kuma mun tabbatar da cewa wannan har-haren da ta kai a cikin daren nan kamar ta ɗauki fansa ne. Duk wani tsokana da kuma wasu abubuwa da take yi ne, tana yi ne fa domin dan ta yi nasara, ko kuma in ce domin ta kare kanta, ko da bayan wannan jana'izar kar wani abu ya faru. To kuma ta ƙara tsokalo kanta ne, saboda dakarunmu sun ce mata, daman sun fito sun fitar da cewa duk abin da za ta yi ta yi, amma ta jira gama bayan bikin nan, to duk abin take so a yi za a yi. To dai bayan yadda ake gudanar da wannan taron, to ta ƙara kai manya-manyan hare-hare a ɗazu, wanda ta fito ta faɗi ƙarya a kai da wasu garuruwa a Siriya, wanda ta ce idan aka zo daga makamai daga Iraki a nan ake ajiye su, da kuma wasu garuruwa a Lebanon wanda take cewa a nan ake mika makaman domin dakarunmu, a kaiwa dakarunmu na musulunci. Ita kuma ta san cewa dakarunmu su suke kera kayan su ba. Amma dai a yanzu wannan manya-manyan hare-haren mun tabbatar da cewa ba za su tafi a banza ba. Daga zaran baƙi sun watse, jama'a sun watse, ba tsokan, saboda ita so take a tsokane ta, baƙin da suka shiga cikin Labanan ga baki ɗaya ta kai ruwan bama ta kashe bayan Allah da kyau. To shi yasa take ta wannan zabure zaburan. A ɗazi da muku manta mun gaya muku ta kai hare-hare bakin boda na wasu wa'inda suke ƙoƙarin shigowa ta ƙasa, wanda ta kashe da dama daga ciki, kuma ta kai hare-hare wasu gurare. To a yayin ta kai ta kawo har garuruwan da ake bikin, inda ake taro ɗin, ake mutane suke zuwa a ɗauke su a shiga da su cikin Beirut. Ta kai manya-manyan hare-hare a ɗazu a nan, inda ta fito ta yi ƙarya ta ce wai ana ajiye makamai, kuma ba wai hakan bane. So dai take kawai wannan taron da ake yi shine ya tsaya mata a ruwa a gwiwa, take so ta ga ta kashe mutane, tana ganin cewa kaman take so ta ga ta tada wata hatsaniya, ko kuma ce ta samu nasara. Kun san dama ita ba ta da ƙarfi sai akan wanda bai da bindiga, ba ta da iko sai akan talaka da yara ƙanana. Amma in dai bindiga da bindiga ne, to ba isa ba. Dan da a yanzu dakarunmu za su mai da martani ko kuma za su yi yunkurin shiga, to yanzu za ta rikice, su fara gudu, su fara sojojinta ma su rasa yadda za su yi. To kuma wannan abin duk fansa ne, wanda muna tunanin cewa insha Allah daga cikin wannan satin ko sati mai kamawa za ta fara karɓan irin abin da ta girba a cikin 'yan lokacin nan. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. To alhamdulillah jama'a, shekar a jiya ne aka gudanar da babban taro a babban birnin Beirut kenan, inda na ƙasar Lebanon, inda aka yi jana'izar Sayyid Hassan Nasrallah, Ubangiji Allah karɓi shahadarsa. Wayanda ƙasashe da dama na yankin Laraba wanda suka kai masa ziyara, duk da irin hana su, wasu ƙasashen shugabannin suka hana su, wasu ƙasashen kuma barazanan kai musu hari ma aka yi bayan an hana su. Amma duk da haka a cikin dai 'yan shekarun nan ba a yi taron da ya kai wannan taron na zana'izar Sayyid Hassan Nasrallah ba a cikin ƙasar Lebanon. Duk da irin barazanan kai hari da ƙasar Yahudu take cewa za ta kai akai wannan mutanen, da kuma ƙoƙarin tara wasu bododi na kai manya-manyan hare-hare tsakanin Siriya da kuma Lebanon, amma duk da haka bai hana mumunai bayan Allah ziyartar wannan jana'izar ba. Da kuma ƙasashen da suka ba da hukuncin cewa ga iya mutanen da suka bari su shiga ƙasar su shiga su kai wannan ziyara, da ma waɗanda ma suka hana ga baki ɗaya. To a yanzu dai an samu Lebanon tana cike ne fal da dubun dubatan al'ummar musulmi, al'ummar Annabi Muhammadu, wanda suka je wannan jana'izar, da wanda suke kai ziyara inda aka kai wannan harin, da kuma waɗanda suka kai ziyara a inda aka gudanar da babban ba stadium din, dan ba stadium ɗaya aka yi taron ba, an yi taro ne a stadium ba adadi, kuma babu wanda bai cika ba na cikin Lebanon, da kuma wanda suka kai ziyara, da kuma wanda suke shigowa da ƙasa a ƙasa. A mu da muka samu dai, wanda hukumomin ƙasashen da suka yadda suka ba da mutanensu suka zo, banda wanda suka zo ta ƙasa, an samu mutane sama da 300,000. Wannan a hasashe fa. Wayanda kuma suka shiga wanda ba da sanin izinin wasu ƙasashen su ba, ana tunanin cewa sun fi 500,000. Idan ka haɗa, za ka iya tunanin cewa kusan mutum dubu, an ma rasa iya lissafin.
Ƙasa ta farko da ta bada mutanenta, wanda banda wanda ta bada a rubuce, wanda suka tafi ta sama, dan a yanzu haka magana nake muku an gama taron, amma har yanzu hanyar matar, wato hanyar jirgin sama na shiga cikin birnin Beirut, har yanzu go-slow ne a cike, an rasa yadda za a wuce saboda zunzurutun filin jirgin ya cika, banda wanda suke shigowa ta ƙasa. Ƙasa ta farko da ta bada dubun dubatan mutanen ta suka zo ta sama ba ta ƙasa ba, Iraki ta bada mutum 140,000 wanda suka kazo wannan zana'izar ta Hassan Nasrallah. Iran ta bada mutum 106,000 wanda suka zo ta sama, banda wanda suka yi tattaki ta ƙasa suka shiga wannan ƙasa, suka shiga wannan ƙasar ta ƙasa, mutum 106,000. Iraki mutum 140,000, Iran mutum 106,000, Iran 106,000. Kuwait ta bada mutum 18,000. Oman ta bada mutum 9,000, ta bada mutum 9,000. Bahrain ta bada mutum 9,000. Yemen ta bada mutum 127,000 waɗanda suka ziyarta ta sama kawai, banda wanda suka tafi ta ƙasa. Wanda suka bi ta ƙasa kuma, wani gurin an mun samu labarin ƙasar Yahudu ta kai musu hare-hare, wani gurin kuma ƙasashen da suke ciki ne suka hana su shiga, wasu kuma gabaki ɗaya ma an shoke duk wanda zai je wannan zana'izar. A cikin ƙasashen Larabawan fa an hana su shiga, wanda kuma duk da haka ɗin akwai wanda suka kutsa suka yi tattaki ta ƙasa ta ƙasa, ta wannan boda ta wannan boda suka shiga. Jama'a, ba abin da zamu ce sai dai mu yi addu'a bisa wannan gudanar da wannan shahidi gwarzon musulunci, ko kuma ce gwarzon musulunci, wanda ya hana Yahudawa bacci kuma ya hana su tashin hankali, wanda har yanzu babu yanda suka iya da shi, kuma har yanzu ba wanda suka tsana in ba shi ba, da shi da su da munafukan musulmai. An gudanar da zana'izar sa, wanda suna tunanin cewa shahadatar da shi da suka yi shi zai hana su samu zaman lafiya, ko kuma shi zai sa su ci nasara a bisa dukkan inda makawamu suke. Bayan kuma shahadantar da shi da suka yi, a lokacin ne ma dakarun musulunci na kowane ɓangare suka samu ƙarfin daƙile ƙasar Yahudu da kuma tonawa munafukan musulmai asiri a yanda suke goya wa kafirci akan addinin musulunci, wayanda daga kashe shi ne ma aka samu nasarar Hamas ta ƙara samun ƙarfin da ake tunanin ma bata taɓa samu ba, Hezbollah ita kanta ta ƙara samun ƙarfin da ake tunanin bata samu ba, da kuma sauran muƙawamanmu da kuma sauran wannan wanda suna tunanin cewa ai sun kashe shi har suna murna, wanda kashe su ba abin da ya jawo sai ta kai ta kawo sun zo sun durkusa suna neman sulhu, wanda sulhun ba wai an yi shi bane, yanzu ne ma za a fara. To jama'a, alhamdulillah, an yi zana'izar Sayyid Hassan Nasrallah a cikin koshin lafiya. Wasu sun fara koma, wasu kuma a yanzu ne suke shiga cikin Lebanon. To fa jama'a, yanzu a fara. Daman duk wannan tsaikon da kuke tunanin cewa dakarunmu na musulunci na Lebanon sun yi ne saboda a gudanar da zana'izar Sayyid shahidi gwarzon musulunci, a samu a gama zana'izarsa lafiya, kowa ya watse. To dai yanzu an yi an gama lafiya. To a yanzu ne fa dakarunmu za su fara aiki guda uku, saboda wancan karan da aka yi wannan yaƙin aiki suka yi guda ɗaya. To wannan karan za su raba aiki ne kusan guda uku. Na farko, yanzu ne za su fara kai manya-manyan hare-hare cikin ƙasar Isra'il, a cikin ƙasar Yahudawa, sakamakon karya yarjejeniya da ta yi da kuma kashe mutane da ta yi bayan yarjejeniya da kuma irin mamaya da ta yi. Yanzu ne za su fara kai manya-manyan hare-hare. Abu na biyu kuma, yanzu ne za su fara kai manya-manyan hare-hare a bisa ɗaurin gindin da gwamnatin Lebanon take yi wa, duk da dai sun sauko ƙasa, musamman da suka ga wannan dubunnan taron ya zo, ɗaurin gindin da kuma munafurcin da gwamnatin Lebanon ta yi musu ko kuma take yi musu na ƙoƙarin tona musu asiri dan ƙasar Yahudu ta samu nasara a kansu. Kaga za su fara gida da waje kenan. Abu na uku kuma, da irin makirce-makircen da aka yi wajen neman sulhu, da aka haɗa kai da sauran ƙasashen Laraba na neman sulhu wanda ba a neme su ba, wanda suna da manufar cewa za a kurmusar da su, wanda hakan ba zai taɓa faruwa ba. Dan yanzu magana nake muku, yaƙi ne kusan guda uku dakarunmu na Lebanon suka ɗauko, wanda kuma za su tafi da shi ne kuma sai sun samu nasara da shi a koda yaushe. Daman duk shirun da suka yi da kuma zuba idon da suka yi da kuma yunkurin da suka yi, so suke a gudanar da wannan zana'izar lafiya. Ita kuma ƙasar Yahudu bata so an gudanar da wannan zana'izar lafiya ba, saboda so ta yi kafin a gudanar da zana'izar lafiya ko kafin a yi zana'izar Sayyid Hassan Nasrallah lafiya, to ga baki ɗaya asirin Hezbollah ya tonu, za ta iya zuwa ta kama su. Kai ka ji mahaukaciya fa, wai ta je ta kama su, ta gano inda suke da makamansu da kuma inda ake kawo musu makamai da kuma ƙasashe. Shi yasa ta yi ta yin masifarta daga tsagaita wutan nan zuwa yanzu. To yanzu komai ya riga ya ƙare. Daga lokacin da jama'a dubun dubatan al'umman musulmai masu son ci gaban addinin musulunci, ba munafukan musulmai ba, to daga sun koma daga wani lokacin za ku ga komai ya riga ya canja a gabas tsakiya. Saboda haka jama'a, da Allah ni ma ina mika Ta'aziyata ga Sayyid Hassan Nasrallah, jagoran addinin Musulunci, wanda ya shahada kuma ya rasa rayuwarsa akan jihadi, wanda duk wani mumini musulmai, yaro da ƙarami da tsoho da mace, bai da wani buri in ban da ya irin wannan mutuwar. Kowaye shi, kowaye shi, in dai musulmi ne, to bai da wani buri a duniyar nan, wanda mun riga mun san cewa su daman maganar tambaya, maganar hisabi, maganar wasu abubuwa, maganar zama, duk babu wannan. Kawai indirect ne, daga duniya ne kawai sai cikin aljanna indirect. To dukkan mu muna fatan irin wannan abun, kuma Allah ya sa mu mutu a irin wannan tafarkin. Sai dai mu kare musu addu'a, kuma Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu.